Wal arda wada'aha lil anam. Ƙasa Allah ya shimfiɗa ta domin talikai. In ka ce talikai, kowa ya shiga ciki har da mala'iku. To akwai mala'iku a nan ƙasa? Eh, akwai mala'iku a ƙasa. Sama ne muhallinsu, amma suna zuwa. Ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Kullum sai mala'iku sun sauko da safe, sun tafi da yamma wasu su taho. Da la'asar suke canjin aiki da asuba. Lokacin da muke gama asuba sannan mala'ikun yini za su sauko. Ko da za su zo muna sallah, sai su kama aiki ga waɗancan, su je su ce ma Allah mun baro su suna sallah. Waɗannan su kuma su isko muna sallah kuma muna la'asar za su tafiya, waɗancan kuma su zo sai su ce Ubangiji kuma mun baro su suna sallah. Ubangiji yana kuri da ɗan adam, yana ji da ɗan adam, yana gwada mala'iku kun gama su bauta. Alhalin su la yasu ba wannan ba, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, dare da rana su tasbih suke, ba sa gajiya. Amma tare da haka namu Allah yake musu kori da shi. Idan muka yi tsayin Arfa, Allah zai ce mala'iku su sauko su ga me muke yi. Suna nan suna neman fallaka ce to ku shaida na ba su. Suna neman rahama kai ce na ji kansu. Suna neman gafara kai ce na yafe musu. Da kansu za su ce to amma fa cikin su akwai wanda ba abin da ya kawo su ba kenan. Sai Allah ya ce humul qawmu la yashqa bihim jalis. Ai duk wanda a tare da su zai samu albarkar su. To mala'iku sama an muhallin su, amma suna saukowa. Don haka su ma ƙasas tana amfanin su. To sauran halittu da suke ƙasa gaba ɗaya tamu ce. Kaga sai Allah ta'ala ya shimfiɗa ta yadda za mu amfana da ita. Ya yi ta da ƙwari, ba ta rusgawa. Don haka za mu iya gina gidaje, za mu iya tituna, mu fidda gadoji inda ruwa za su wuce ƙarƙashi, ko ba haka ba? Sannan kuma za mu yi shuka, mu yi noma, mu dasa itatuwa, mu samu inuwa. Duk abin da muke so bisa ƙasar nan muke yi, kuma tamu ce don mu Allah ya ta. Fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmam. A cikin ƙasar ake samun fakiha, abincin marmari, wanda ya nuna kenan shi ke ba da lafiya ga jiki. Shi yasa Allah ya fara da shi. Inda za ka rayu akan 'ya'yan marmari, ya zama kai daga su apple sai ayaba sai gwadda sai kankana da sauransu, jikinka zai yi lafiya sosai, saboda sun fi komai amfani. Wan nakhlu zatul akmam. Sai Allah ya ce da 'ya'yan dabino waɗanda suke da kwasfa ko kwalfa. Annakhl dangin dabino wanda yana da yawa, iri-iri ne, kuma yana da albarka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ash-shajari shajaratan mithluha mithlul mu'min. Iccen dabino saboda amfaninsa manzo Allah ya kwatanta shi da mumini, ko yaushe ɗauke ki da albarka. Sai ce wal habbu dhul asfi war raihan, da ƙwaya wadda take dunkule, tana da al'asf, tana da malafa, tana da ƙwalfa, kaman gyaɗa, kaga sai ka ɓare ta ko? Kaman gero sai an sussuke, kaman masara, kamar shinkafa da sauransu. Kaga sai Allah ya jinkirta saboda me? Duk da ke jiki na buƙatar su, amma amfanin su bai kai wancan ba. To kaga jiki abubuwa daban-daban yake buƙata, amma abin da suke ɗauke da shi wannan galibi carbohydrate ne. Wancan su suke ɗauke da vitamins. Akwai protein sai an haɗa da shi.